Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cikin yardan Ubangiji, kamar dai kullum, sunana Bashir Sharif Nura, wanda aka fi sani da wato ainihin Sharifawa Tech a YouTube kenan. Kar ku manta ku mana subscribing, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa ga wanda suke sababbi a channel ɗinmu, domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani, wannan site ɗin na Nigerian Youth Investment Fund ne, wanda ainihin ake cikewa, ake ba da tallafi ga waɗanda suke da tunanin yin sana'a amma kuma ba su da capital ɗin da za su juya don su reni wannan sana'ar tasu. So shine gwamnati ta ƙirƙiri wannan tsari, wanda is an initiative from Federal Ministry of Youth and Sport Development, yeah, founded by the Central Bank of Nigeria. So shine muka ga ya kamata mu haska wa 'yan uwa, mu nuna musu, kuma mu ɗan yi musu bayani akan yadda tsarin yake. Shi ma wannan tsarin kamar shigen N-Power ne, amma kuma shi ya ɗan bambanta da N-Power, saboda shi za a kira ku ne a muku training, sannan kuma za a dinga ba ku ainihin wato wani ɗan kamasho duk wata akan sana'ar taku har mutum ya samu jari. Shi ma kamar loan ne. So amma insha Allahu ga ɗan uwana dai, za ku ji duk bayanai daga bakinsa yadda tsarukan yake. Kada a tsaya a ƙi cikewa a ce wai ai in an cike ba a samu da waye da sauransu. Duk wannan ba shi bane ba. Hausawa suka ce a rashin tayi akan bar arha. Kar mutum ya zo ya dinga da na sani ya cike ko ya ga abokanansa sun samu. So ya kamata 'yan uwa a fargan irin wannan abu ya shigo na gwamnati a samu a cike, saboda da samu da rashi duk suna wajen Allah, duk na Allah ne. Kawai dai a cike, a yi addu'a, Allah ya ba da sa'a. Ga ɗan uwa nan zai yi bayani, sai a tsaya a saurara. Bayan ɗan uwa ya yi bayani, sannan kuma za mu nuna yadda ake cikewa practically insha Allah. Mun gode.
Idan ka shiga apply here, za ka ga ya sako wancan ƙasa inda za ka sa first name, middle name da last name. Wace wanda yake shine surname. To, yawanci mai suna uku ba shi da middle name. Mai suna biyu ba shi da middle name. Yawanci first name ne da last name. Kuma yawanci a BVN sunan mahaifi shi yake zuwa a first name. Sunanka shine a middle, idan kuma suna biyu ne to sunanka a last yake zuwa. Amma dai anyhow wasu dai suna caccanjawa. Yawanci sunan ba arrangement yake ba normal yanda muke wannan. Sannan sai ka sa exact sunan da ke kan BVN ɗinka ya zama a nan. In ba haka ba, ka sa BVN ɗinka kai gaba ma za ta dawo da kai, za ta sa maka bai matching ba da sunan da BVN. Sannan idan ka cike right ya wuce, zai kawo ka, za ka ga date of birth ɗinka a wajen. Kuma wanda za su apply sai daga 18 years zuwa 35 years. So in mutum ma ya haura 35, in ma ya shiga ya apply ma duk a banza yayi. Sannan in mutum yana aikin gwamnati ya cike, shi ma duk ya yi a banza. Ko da bai kai 35 years ba, ko da ɗan 18 ɗin ne ma, amma in dai yana aikin gwamnati ba zai apply ba. In ya apply ma a banza, ba su ba shi ba. Sannan kuma bacin haka, sai in ka shiga sai ka cike state ɗinka da local government da address da email, duk za ka gani. Idan ka cike za ga in kai gaba, in ka shiga next, zai kawo ka state of origin. Can a baya zai tambaye ka residential, inda kake a yanzu. To na gaba kuma zai kawo ka state of origin, shine wanda ko da sun canza state, to in a state ɗin kake sai ka cike local government ɗinka. Sannan wajen training ka cike center ɗinka, zone ɗinka. Kaga mu nan Kano muna North West, inda muke da jiha bakwai: Kaduna, Jigawa, Zamfara, Katsina, Kebbi da Sokoto. Duk muna North West. So sai ka cike zone ɗinka saboda shine kusa da kai. In ka cike wani zone ɗin, kaga za su kai ka, in ma kudu ka cike su kai ka kudu training. Kaga kuma ka je ka sha wahala a banza a wofi. Inda kafin ka samu kuɗin ka sha wahalar da Kusan ta kuɗin ko kuma ta fi ta kuɗin ma. Sannan bacin nan, idan ka wuce, za a ga inda suka sa inda ka ji abin. To amma ni dai yawanci gurin nan yawanci CBN nake sawa kawai, amma yawanci wasu a Facebook ma dai aka fi ji, tunda CBN ba su fiye directing ɗin da ya sanarwa da mutane ba. Amma dai mostly gaskiya an fi sani ta Facebook. Ta Facebook aka yaɗa abin sosai. Sannan in ka cike nan, ina ga shi kenan ma, sai ka yi undertaking. Za ka ga sun sa maka ka yi agree, sai ka yi tick wani ɗan box a ƙasa. Sannan shine da ka yi last send ɗinka, zai sa maka "Congratulation, you wannan have been complete successfully." Za ga sun cewa ya yi kawai. To in ka yi maka wannan, shi kenan ka yi apply. Sannan dole mutum ya sa number wayarsa daidai, email ɗinsa daidai, musamman email ma, saboda ta email za a yi contacting ɗin mutum. Yawanci ba cika contacting ta phone number ba, ta email aka fi contacting. Yawa, shine kawai bayanin da ya taƙaice akan abu. Kuma sun ce loan ne na 250,000, 250,000. Sannan kuma duk wata za a ke bayarwa dubu, na jin 30 ne, 30 ne kawai, 35 ne suka ce duk wata. An yi shi ne abin dan wa'anda ba sa kasuwanci amma kuma suna da tunani na kasuwanci, suna da tunani na kasuwanci amma kuma ba su da capital da za su fara kasuwanci. To shine za a ke baka duk wata wannan amount ɗin 30,000 ɗin. Kuma wannan program ɗin an yi shi ne na shekara 3, 21 da 22 da 23. To duk shekara mutum 500,000 za a ɗauka. Duk shekara mutum 500,000 za a ɗauka, za a ke ba su wannan tallafin. Aka gama kamar yan fa aka gama iya ɗin nan, next year wasu za a ɗiba, wata shekara ma ta zo za a ɗibi wasu. Za a yi musu training, sannan kuma za a ke ba su, za a neme su su je su cike irin abin da suke, sana'ar da suke so za su yi. Za a yi musu training. Shine wannan zone ɗin da kaga an sa wannan ka cike training ɗinka, inda za ka yi training. So za ka je ka zaɓi abin da kake so a kasuwanci, a maka training a kansa, sannan shine za a ke baka jari a kai. To wannan shine dai bayani a taƙaice akan abin. Don kusan abun masu kusa fara shi, tunda yanzu shekarar nan ta ƙare. Magana ake za a fara da jiha 10, kuma Kano tana daga cikin jiha 10 da aka fara zaɓa. Amma duk ragowar ma za a yi musu, za a tura musu daga 21 ɗin ne komai za su saita zai fara aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi bayani a baya, insha Allah za mu koya yadda ake registration da wannan site ɗin na Nigerian Youth Investment Fund. Kamar yadda kuke gani, ga shi link nan a sama, nyif.nmfb.com.ng shine link ɗin da zaka saka a tab ɗinka na Opera ka ko na Chrome ɗinka, wanda zaka shiga kai searching, sai ka shiga. In ka shiga, zai kawo ka nan, zai kawo ka Nigerian Youth Investment Fund, an initiative of the Federal Ministry of Youth. To gashi nan dai. To wajen wannan koren ɗan button ɗin inda aka sa "Apply here", to nan zaka yi clicking akai. Gashi nan mun yi clicking akai. To in kai clicking akai, zai running, zai buɗe maka, zai kawo ka nan. Sai ka ɗan tsaya ya accessing, checking your browser for accessing. To sai ka tsaya ɗan ya gama wannan running ɗin. In ya gama, zai buɗe maka main site. Gashi nan Nigerian Youth Investment Fund ya buɗe maka. So wannan shine NYIF application form Gashi nan form ɗin yadda ake cike shi, gashi nan za mu koya. A farko a sama gashi nan an sama first name, a ƙasa gashi nan an sama middle name, a ƙasa gashi nan an sama last name, a ƙasa gashi nan an sama BVN. Za ku ga muna cikewa amma ba ku gani, mun ɗan rurrufe ne saboda a details ɗin wani ne, saboda yanayi na tsaro. So ka tabbatar ka saka yadda exact yadda sunan BVN ɗinka da ka saka. To a nan ma an ka tashi saka suna, haka za ka saka a nan gurin. Misali, mai amfani da suna uku, idan suna uku kake amfani da shi, idan suna biyu ma kake amfani da shi, amma ka tabbatar komai ka sa shi correct yadda yake. To gashi nan kamar da kuke gani, first name za mu saka suna, sai ka saka sunanka, first name ɗinka sai ka saka shi. Gashi nan za ku ga muna sakawa amma kuma a rufe saboda yanayi na tsaro, shi sa muka rurrufe, saboda details ɗin wani ne an masa kuma rijista da shi, kada wani ya ɗauka ya amfani da shi ko wani abu makamancin haka, saboda hali na tsaro. Sai kuma mutum ya zo ya saka middle name ɗinsa, sai kuma mutum ya zo ya saka last name ɗinsa. Gashi nan yadda yake exact a jikin BVN ɗinka haka za ka sa. Sai kuma ka zo ka saka BVN number ka. Kar ka bari kowa ya gani, kar ka ba kowa kuma, saboda is a security. Ka saka BVN ɗinka a nan gurin. Gashi nan muna sawa. Idan kana cikin sawa zai sa maka invalid, amma in ka gama sawa gaba ɗaya complete, to zai wannan invalid ɗin zai fita. To gashi nan ya fita. Kana gama sawa komai ka saka correct, sunanka yadda na jikin BVN ɗinka yake haka za ka saka. Sannan ka saka BVN ɗinka a ƙasa. A ƙasa gashi nan akwai wani button green, za ku ga an sa next, sai ka clicking akan shi. Gashi nan mun yi clicking, yana running. In ya gama running ɗin zai ƙara kawo mu wani sabon page. To gashi nan ya ƙara sake kawo mu wani sabon page. Kana clicking zai kawo ka. Gashi nan kun ga a sama an sa date of birth. To a wajen date of birth nan, in dai ka saka ainihin sunanka da BVN ɗinka daidai, to kana shigowa wajen date of birth nan direct zai saka maka date of birth ɗinka da ka saka a banki a daidai nan gurin. Shi sa aka ce muku in dai mutum yana aikin gwamnati, to ban da shi a cikin wannan tsari, saboda sun haɗa shi ne da banki. Kana saka BVN ɗinka, correct date of birth ɗinka zai zo a wajen date of birth ɗin. Shi sa muka rufe. Sai ka ci gaba da cikewa. Sai ka dawo ɓangaren email address, sai ka saka email ɗinka. Gashi nan za ku ga a rufe amma mun kuma mun saka. Sai ka saka email ɗinka a gurin wajen email address. In ka saka email address ɗinka, gashi nan, sai ka saka phone number ka, ka saka gender, ka sa residential address. Residential address ɗinka shine address inda kake zaune, shine wannan residential address ɗin. Inda kake zaune shine residential address. Gashi nan za mu saka, mun saka email address. Gashi nan kuma nan za mu saka phone number, saboda yanayi na tsaro shi sa da muka rurrufe, saboda details ne na wani. Amma gashi nan mun saka. Za ka saka phone number, za ka ga ya sama invalid phone number, amma kana gama sakawa complete, wannan invalid phone number zai fita. Gashi nan zai fita. Kana gama sa, gashi nan ya fita. Sai kuma ka je ka saka gender. Gender, idan kai namiji ne sai ka sa male, idan mace ce take cikewa sai ta sa female. Gashi nan, in namiji ne sai ka sa male, in mace ce kuma sai ta sa female. Gashi nan, to namiji ake cikewa sai a sa male. Nan residential address kuma inda kake zaune, inda kake zaune shi za ka address inda kake zaune current shi za ka saka a nan, shine residential address. Gashi nan muna saka address ɗin kamar yadda kuke gani. Muna ƙara janyo hankalin mutane cewa akan su cike wannan tsari, saboda ba a san inda rana za ta faɗa ba, saboda kada mutum ya tsaya ya ce ai an ma cike ba samu aiki ba da su. Bahaushe kan cewa a rashin tayi akan bar arha. Ya kamata mu ƙoƙari mu cike, saboda ba a san inda rana za ta faɗi ba. Da samu da rashi duk na Allah ne. Kawai dai mu cike mu ta addu'a Allah ya sa a samu insha Allah, kuma alfarma Annabi Muhammadu za a samu bi iznillahi ta'ala. Gashi nan sai ka sa residential address. Gashi nan muna sa, mun rufe ne saboda, amma kuma mun sa komai da kuke gani duk complete muka cike. Wani akwai wanda aka cikewa, so ba ma so details ɗin ya fita. Gashi nan mun gama sawa. Sai ka dawo nan kuma sai ka sa residential state, state inda kake zaune kuma sai ka saka a nan gurin. Gashi nan mun saka, za mu saka residential state inda mutum yake zaune shi wannan. A nan kuma residential address. Da residential address da residential state akwai bambanci. Gashi nan shi wannan state zaka saka. Gashi nan mun sa Kano, ka gani. Shi kuma wancan address ɗin inda kake zaune. Sai kuma residential state local government, Shi kuma local government ɗin da kake, gashi nan za mu saka local government ɗin da wanda yake a Kano yake, inda yake kai. Gashi nan Kano Municipal za mu saka mai sa. Yawwa, to shine local government ɗin da yake. In ka gama sa ka ciccike ko ina da ko ina, so sai ka danna next button wajen green ɗin nan. Ka saka email address, ka saka phone number, sai ka clicking next. Zai ƙara kai ka wani form ɗin, zai dawo da kai nan gurin. In ya dawo da kai nan gurin, gashi nan inda aka sa geopolitical zone. So a wajen zone ɗin nan sai mutum ya nutsu gaskiya, saboda any mistake, game over. Za ka iya zuwa ka sa zone ɗin da ba naka ba. So shine za mu yi bayani sosai akan wannan zone ɗin. Kun ga a sama gashi nan, za ku ga na farko shine North Central. To North Central shine ya haɗa da Benue, Niger, Nasarawa, Plateau, Kogi, Kwara, shine North Central. State ɗin da suke under North Central. Sai kuma North East. State ɗin da suke under North East akwai Adamawa, akwai Bauchi, akwai Borno, akwai Gombe, akwai Taraba, akwai Yobe. Sai kuma North West. State ɗin da suke under North West akwai Jigawa, akwai Kaduna, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Kebbi, akwai Sokoto, akwai Zamfara. Da fatan ana ganewa. Sai kuma state ɗin da yake under South East akwai Abia, akwai Anambra, akwai Ebonyi, akwai Enugu, akwai Imo. Sai kuma state da suke under South South akwai Akwa Ibom, akwai Bayelsa, akwai Cross River, akwai Delta, akwai Edo, akwai Rivers. Sai kuma state da yake under South East, a South West akwai Ekiti, akwai Lagos, akwai Ogun, akwai Ondo, akwai Osun, akwai Oyo. Su ne suke under South West. To shine bayan kun ka cike inda kake, in North East kake sai ka cike, in North Central kake sai ka cike. To mu muna North West, mun cike. Sai kuma ka sa state ɗin da kake, gashi nan a sama. Sai kuma ka sa local government da kake, gashi nan a ƙasa. Sai kuma ka sa educational level, in secondary kake, in primary kake, in tertiary kake, gashi nan North East, nan kuma ƙasa state, ƙasa kuma local government, sai kuma educational level ɗinka. Sai in secondary kake, in primary kake, in tertiary kake, duk sai ka saka. Sai kai clicking a wajen next. Bayan ka gama cike duk wannan, sai kai clicking a next. Kana clicking, gashi nan yana running a sama kamar yadda kuke gani, yana running, gashi nan sai zai dawo da kai nan, zai dawo da select preferred center. So kamar yadda ka cike wancan geopolitical zone ɗin, to nan ma haka tsarin yake, inda za a yi posting ɗinka, inda za ka yi training, saboda akwai training da za a yi. So nan ma a kula, za ku ga akwai North Central, North West, North East, South East, South South, South West. To ka kula, kar ka je ka cike inda za a kai ka Ekiti. Ka kula, sai ka duba bayani na baya. Ka ga a North Central kake, na yi bayani a baya akwai state da suke under North Central, sai ka duba ka cike state inda kake kenan. North East duk na yi bayani. So mu kaga wannan da muke cike masa yana under North West. Kaga kenan state ɗin da suke under North West kin kaga sun haɗa da Jigawa, Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi, Sokoto da Zamfara. To za mu cike under North West. North West ne state inda wanda ake cike masa zone ɗinsa yana ɓangaren North West. Allah ya sa dai an gane wannan bayanin da nake magana na ɓangaren geopolitical zones. Su ma sun yi tsarin based on zone ɗinka. Sannan kuma shi ma again training center da za a tura ka, shi ma sun ƙara tsari based on wannan geopolitical zone ɗin. Gashi nan select preferred training center. So kaga gashi National Youth Development Center West, saboda shi ɗan Kano ne, kuma Kano tana under North West, saboda haka mu North West za mu cike. Wannan shine yadda tsarin yake. Gashi nan za mu cike North West. In aka tashi posting ɗinsa, za a yi posting ɗinsa kusa da kusa within state ɗin da yake shine. Sannan kuma nan gurin, a ina ka samu labarin wannan tsari? CBN ne, ko kuma NFFB staff ne, ko Facebook ne, ko NMFB website ne, Twitter ne, LinkedIn ne, Instagram ne, flyers ne, harkar jaridu da waye, MSS, radio jingle, Google Ad ne, Federal Ministry of Youth and Sport Development, a ina ka ji? To sai ka cike. Yawanci an fi ji a Facebook da su Instagram da sauransu. To mu gaskiya za mu sa Facebook, saboda a Facebook muka samu wannan ainihin labari. Gashi nan kuma a ƙasa za ka ga an sa no training fee, no training fees, ba za ka ba da komai ba, training free ne, online training only. Sannan kuma online training za a yi. Sannan kuma training duration 5 days ne, kwana 5 za a yi ana yin wannan training ɗin. Bayan ka Gama komai da komai, gashi nan wani button, sai ka clicking akai, "I hereby declare that the information provided is true and correct." Sai ka clicking akan wannan button din, sai ka danna submit. Kana danna submit, to "Congratulations, your request has been submitted successfully." So kaga ka yi register complete kenan. So wannan shine yadda ake yin register ta Nigerian Youth Investment Fund. Wannan shine yadda ake register daga farko har ƙarshe. Insha Allah, abinda mutum bai gane ba kuma zai iya min comment a ƙasan bidiyon. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace. Sannan kuma kada a manta a mana subscribing, sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna nan ma za mu ci gaba da ƙirƙiro irin waɗannan da kuma abubuwan ƙaruwa.